Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin sabon shirin na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya saka duniya kai tarar, shirin da muke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu lura da lahiyar dabbobi domin warware zare da abawa kan matakai ko shawarwarin da ake ba manoma domin samun nasara. A yau shirin namu ya sake gayyato ƙwararren likitan dabbobi Malam Mubarak Muhammad Bello, ko in ce Dr. Mubarak Muhammad Bello Sokoto, ma'aikaci a ma'aikatar kiwon lahiyar lura da lahiyar dabbobi da inganta kiwon kihi a jihar Sokoto, domin mu ji shin me ake kira jaki, wani alfanu ga jaki ga ɗan adam, ya ɗan adam ya jawo jaki a jikinsa yana amfani da shi don biyan bukatunsa. Malam, muna ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda na faɗa a baya, ko in ce na yi shinhiɗa daga farko, shin me ake kira jaki? Waɗanne dabaru na ɗan adam ya yi ya jawo jaki a jikinsa don amfani da shi wajen zirga-zirga da ɗaukar kayan abinci ko gona da sauran abubuwan more rayuwarsa?
Jaki dabba ce ɗaya daga cikin dabbobin da ke da alaƙa da ɗan adam na shekaru aru-aru. Kusan kimanin shekaru 6,000 da suka gabata, ɗan adam ya yi ƙoƙarin ganin cewa jaki ya zo kusa da shi domin cin ribar da a tattare da jaki.
Na'am. Na'am.
Asalan shi jaki akan same shi ne a daji. Akwai jakuna waɗanda suke a dazuka na ƙasashen Asia, akwai kuma waɗanda suke a nan Afirka. To kusan kamar yadda na ambata, shekaru 6,000 da suka wuce, sai a nan nahiyar mu ta Afirka, musamman arewacin Afirka, ƙasashe musamman irin Egypt, Misira, wanda su kuma suke a tsakiya ta Afirka, suka ga muhimmanci na cewa su jawo waɗannan dabbobin su zo kusa da su domin fa'ida da ake samu gare su.
Na'am.
A farko sun dibi namansu da kuma nononsu, saboda kusan a wannan lokaci wayewa ta ɗan adam ba ta bunƙasa ba, saboda haka abin da ɗan adam ke kallo alfanu na kusa, wanda alfanun nan na kusa da suka gani a jaki shi ne cewa dabba ce wadda ana iya samun nama gare ta, kuma ana iya samun madara a sha gare ta. Daga baya ta hanyar bincike da kuma ganin irin halayya da ɗabi'a ta jakkai, sai ya zamanto kuma aka maida su ana yin wasu amfanunnuka da su na daban.
Na'am.
Jaki dabba ce wadda ya kasance tana da tsawon rayuwa a duniya, takan ɗauki kaman kimanin shekaru 18 zuwa shekaru 30.
Na'am.
A wasu wurare kuma da suke da kulawa sosai, za ka ga tsawon ran jakkan yakan ɗan ɗara haka, yakan kai shekara 20, wasu wurare kuma har zuwa kimanin shekaru 50. A siffa za ka ga dabba ce wadda ya kasance ta yi kama, tana da alaƙa sosai da dawaki, saboda a dangantaka ta asali kusan asalinsu ɗaya da su jakkai da dawaki da kuma zebra. To wannan shi ya sa za ka ga suna da wannan alaƙa ta siffa, amma za ka ga a girma jaki bai kai girman doki ba. Tsawon shi yakan kama daga inci 31 zuwa inci 60. A nauyi ma za ka ga yakan yi nauyi sosai, kaman kimanin kilogram 180 har zuwa kilogram 250. Shi ma a wuraren da ke da kulawa sosai yakan kai har kamar kimanin kilogram 480 ko abin da ya haura haka. Dabba ce wadda ya kasance Duk da alfanun da take da shi, amma ba ta da saurin yaɗuwa, saboda dabba ce wadda ya kasance za ka ga haihuwarta takan haifi ɗa ɗaya ne. Yana da wahala ka ga jaki ya haifi 'ya'ya biyu tawaye, wanda kaman cikin kashi 100 idan aka kula za ka ga kawai kashi 1 da wasu 'yan ɗigagga ne ake iya samun ya zamanto macen jaki ta haihi 'ya'ya biyu. Sa'annan kuma yakan ɗauki lokaci a cikin shi. Macen jaki idan ta yi ciki yakan ɗauki kaman kimanin wata 12, shekara ɗaya kamin a ce ta haihu. Ka ga kenan sai a ce dai kaman a shekara jaki sau ɗaya yake haihuwa.
Na'am.
Sannan bayan haka nan kuma za ka ga yakan ɗan ɗauki lokaci na reno kamin a ce macen jaki ta sake ɗaukar ciki ta haifi wani ɗa.
Na'am.
A mu'amala kuma jaki yana da wasu halaye sosai waɗanda ya sa ya shawantu ga rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Za ka ga tare da cewa dabba ce mai ƙarfi sosai, amma ba ta da tashin hankali kaman in an kwatanta ta da 'yan uwanta dawaki. Za ka ga jaki yana da sanyin hali sosai ta wannan fannin. Jaki kuma dabba ce wadda ya kasance tana da basira sosai, kuma yana koyon abubuwa sosai. Za ka ga idan aka aza shi a kan wani tsari, to yakan kiyaye wannan tsarin. Yana da wahala ka ga jaki a ce gidansu ya ɓace mai. Sa'annan misali yanzu kaman mu nan yankunan ga namu na arewacin Najeriya da ana amfani da jakkai don a yi bara kila ga wasu musakai ko wani abu, za ka ga yana saurin fahimtar wannan aikin da ake so a yi da shi.
Na'am.
Jakin mai bara za ka ga duk inda ya ga gungun mutane tsayawa zai yi.
Yakan rage tafiya
Ko da ko makaho a sama ne, za ka ga kila ko makahon nan bai lura da cewa ga gungun jama'a ba, to duk inda ya kai inda gungun jama'a in ya horu akan wannan za ka ga ya tsaya akan wannan tarbiyyar, zai tsaya ya kasance domin a yi wannan baran daidai wannan wurin.
Na'am.
To yana da basira sosai, yana da ƙarfi sosai, kuma yana da jimiri na wahala sosai.
Na'am. To game da yadda ka faɗa na cewa shina da ƙaramcin yaɗuwa, me ya janyo wannan?
To wannan zama ne da ƙarancin yaɗuwa yana da alaƙa ne da ainihin genetic make-up nashi, waton asaliya tai tun farko.
Na'am.
Allah ya yi shi ne da wannan cewa yanayin jikin shi da tsarin halittar shi cewa yakan ɗauki wannan lokaci.
Na'am.
Dabbobi daman ka san kowane da nashi tsari wanda ya kasance asali ne yake a kai.
Ai shina da kaloli?
Akwai kaloli sosai na jaki.
Ya kai kala nawa kenan?
Idan muka ce kalolin jaki za su kai kaman jinsi-jinsi kaman 181 waɗanda aka sani, waɗanda bincike ya tabbatassuwa.
180. Na'am.
Kuma waɗannan kalolin sukan bambanta a wurare daban-daban inda ya kasance ya danganta daga yankin da suke na duniya. Dabba ce wadda duk faɗin duniya babu inda babu ta, ko'ina ana samun ta. Sa'annan kuma jinsinta na kalolin yana da alaƙa da wurin da take. Kaman za ka ga mu nan yanki namu na Najeriya da Nijar, za ka ga irin kalar da muke da shi daban asini. Akwai kuma wasu na irin Sudan haka, su ma za ka ga irin nasu jinsi daban. Akwai wasu kuma Abyssinian waɗanda su kuma daga nahiyar da suke. So za ka ga kusan kowace nahiya ko kuma ƙasashe to suna da nasu irin kalan jaki wanda ya kasance yana daidai da wannan yanayi na inda suke zama.
Kamar yadda muka al'adata a yankin arewa maso yamma, ko in ce yankin arewa baki ɗaya a Najeriya, muna amfani da jaki wajen ɗaukar kaya zuwa gona, ko in ce kai da komo dai, kamar kuma yadda ka yi bayani na cewa wasu masu bara na amfani da shi su horar da shi don biyan buƙatun su na bara.
Shin baya ga waɗannan abubuwa akwai wasu abubuwan da ya kamata a yi da jaki wanda kila mu ba mu gane ba, waɗanda wasu ƙasashe har sun yi nisa da amfani da jaki wannan gehen?
Ƙwarai da gaske, jaki yana da alfanu sosai. Kusan za ka ga daga cikin abubuwan da ake amfani da jaki akwai harkar transportation, harkar zirga-zirga ta yau da kullum. Mahi yawa a duk inda ake samun jakkai ana samun su ne a wuraren da ya kasance kaman ga mutane waɗanda ya kasance masu ƙaramcin kuɗin shiga, waɗanda ya kasance kamar dai waton masu tasowa.
Ma'ana ƙasashe masu tasowa kenan. Na'am.
So kuma za ka ga a irin waɗannan wuraren ne kake samun babu isasshen tituna da kuma hanyoyin sufuri na zamani.
Na'am.
To a duk waɗannan wuraren za ka ga ana amfani da jaki ne domin ya kasance a biya wannan buƙatar ta zirga-zirgar sufuri ko ta ɗaukan kaya haka masu nauyi ya zamanto ana amfani da jakkai.
Na'am. Ko ta ɗauka wani abu mai nauyi. Na'am. Na'am.
Haka kuma ana amfani da shi wurin aikin gona. Wannan aikin gonan ɗaukan kayan gona na ciki, sannan shi kanshi ma yin aikin noman ya kasance a yi amfani da jaki, wasu sukan yi amfani da jakkai, yawwa, su ɗaura mishi galma kamar yadda ake ɗarma ma shanu da raƙumma domin a yi wannan aiki da shi.
Ma'ana su ɗaura mai galma da ake ɗaura wa shanu kenan.
Akan yi amfani da shi kuma wajen jawo ruwa. Wasu wurare za ka ga musamman shi jaki an fi samu ne ƙasashe masu zafi, so za ka ga mahi yawa ruwansu na nesa.
Na'am.
To akan yi amfani da shi domin a ɗarma mai igiya ya zamanto a jawo waɗannan ruwan, kuma a yi amfani da shi a ɗauki waɗannan ruwan domin a kai su inda ake buƙatar a kai waɗannan ruwa.
Na'am.
Ba da bayan haka kuma wani alfanu da ke ga jaki shi ne nama nai. Akwai wasu yankuna na duniya irin kamar ƙasar Italiya suna cin jaki sosai, a China ma suna amfani da naman jaki sosai. Kusan ma masana sun bayyana cewa a duk shekara ta Allah akan yanka kaman kimanin jakkai miliyan 3 zuwa miliyan 4 a duniya. So wannan nama nai ana amfani da shi.
Na'am.
Madara ta jaki ita ma akan yi amfani da ita sosai, mahi yawa ba don sha ba, amma dai kamfunna waɗanda suke yin sabulai na wanka ko mayuka na shafawa suna amfani da shi wannan madarar ta jaki domin a yi waɗannan mayuka saboda sinadaran da ke inganta fatar ɗan Adam da ke a cikin wannan madara ta jaki.
Madarar jaki.
Haka kuma ainihin ƙirgin jaki shi ma ana amfani da wannan fatar tashi can kamin a samu wayewar takardu da makamantansu abubuwa na rubutu, akan yi amfani da shi domin yin rubutu a kai, kuma akan yi amfani da wannan ƙirgin na jaki domin a yi abin zama ko kuma a yi wasu jikkuna masu amfani. To a taƙaice dai kusan amfanin da ake yi da wannan jaki kenan a duniya.
Wato ga bayanin da ka yi ka bayyana cewa akwai kuma kalar zebra. To shi zebra ɗin sai dai a ga mahi yawa mu gan shi a daji ko ga TV ko ga wani abu. Ba mu cika ganin ana kiyata ta yi kamar yadda aka kiyata shi wanga nau'in jaki. Me ya kawo wancan ya buwayi ɗan adam ga dawowa kusa da shi?
To lallai haka kusan daman ɗan Adam ta hanyar yau da kullum da bibiyar halaye da kuma alfanu wanda dabba take da shi, shi ke sa ya jawo shi ga jiki da kuma irin yawan da agga wannan dabbat. Yanzu ka ga kaman jaki tare da cewa shi ma bai da wani yawa a duniya, bai hi kaman kimanin miliyan 40 ba zuwa miliyan 40 da ‘yan kai. To amma zebra tana da ƙaramcin da bata kamo yawan jaki ba.
Na'am. Yawan jaki. Na'am.
Bancin haka nan kuma kamar yadda nace hali da kuma alfanun da yake da shi. Lokacin da aka iya maida jaki gida ya zamanto yana biyan buƙata, to babu buƙata a ce shi ma zebra sai ya kasance an mayar da shi na gida domin waɗannan buƙatu da ake iya yi da shi jaki yana iya bashe su, kuma ga sauƙin hali ne da yake da shi wanda ka ga zebra bata kai sauƙin hali irin wanda agga jaki ba na juriya, yawwa, da natsuwa da saurin fahimtar abubuwa.
Wato na juriya da natsuwa da sauran abubuwa.
To bai rasa alaƙa da abin da ya sa ya kasance ɗan adam yauwa sai ya zamanto ya wadatu da jaki na yauwa.
Ɗan adam bai jawo shi a jikinsa ba. Shi wannan kalar jakin. To Malam Dr. Mubarak, bari mu ɗan je takaitaccen hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora da tambaya ta na cewa dukkan dabbobi na kan ji ana cewa kashin suna da amfani ga manoma, amma ban taɓa ganin an kwashi kashin jaki a matsayin a kai gona don samun cimaka mai albarka. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora da wannan tambayar da na yi matsaya da ita akan kashin jaki, me yasa manoma ba su amfani da shi a matsayin hanyar samun cimaka mai albarka. Ina ma'abuta kallon tashar Alu TV da sauraron gidan rediyon Alu ya gode haƙar ku ta cimma ruwa, domin kuwa ingantaccen shirin nan mai matuƙar tasiri mai suna Na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya saka duniya kai ya tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu noma da hannayensu da zimmar zaburar da al'umma kan su rungumi noma a matsayin sana'ar dogaro da kai domin samar da wadataccen abinci a jiha da ƙasa baki ɗaya, don mu daina dogaro da abincin ƙasashen waje, domin noma abu ne da ke da muhimmancin gaske kuma zai taimaka matuƙa musamman samarwa matasa aikin yi. A kori zaman kashe wando da ke kai wasu matasa ga ɗaukar doka a hannu suna aikata manya da ƙananan laifuka a cikin al'umma.
Shirin Na Duke wanda ya tserewa tsara ga farin jini da karbuwa ga al'umma da ke zuwa masu kallon mu a tashar Alu TV da masu sauraron mu a gidan rediyon Alu ya gode akan mega 94.3 a zangon FM.
Wanda ni Umar Bandi Ƙofa Kure ke gabatarwa a kowane mako, Na Duke.
Tsohon ciniki, kowa zaka duniya kai ya taras.
To masu kallon mun sake dawowa domin mu ɗora inda muka tsaya da wannan ayat tambayar da na wa da Mubarak Bello domin ya warware min zare da abawa tare da bayyana mana alfanu ko rashin alfanu, me yasa manoma ba su kai taki, ba su kai kashin jaki a matsayin taki a gonakinsu.
To kusan kashin jaki akan yi taki da shi shi ma, amma kuma yana da ƙaramcin alfanu idan aka haɗa shi da kashin dabbobin da muke tare da su na gida kamar irin shanu da awaki.
Na'am.
Waton yana da ƙaramcin nitrogen, wanda ya kasance nitrogen yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata ga taki.
Na'am. Na'am.
To wannan nitrogen ɗin akwai ƙaramci ne a cikin kashin jaki, to shi yasa sai ka ga ba a cika amfani da shi ba. Bayan haka kuma za ka ga kashin jaki yana da zafi sosai ga ainihin shibka, saboda haka ko waɗanda suke amfani da shi su yi taki da shi, to sai ya kasance sun ba shi lokaci mai tsawo. Ko dai na'am ya ɗau yana yauwa yanzu misali kaman idan za ka yi amfani da shi a daminar bana, to za ka ga tun kamin ana sare amfanin gona za ka fara kai shi wurin domin ya zamanto ya samu lokaci, saboda bancin ƙaramcin nitrogen da yake da shi kuma yana hana nitrogen ko da ka sa wani taki wanda ya zamanto da nitrogen, to yana hana wannan nitrogen ɗin ya kasance ya buɗe ya yi tasiri ya zamanto ya kai ga ainihin yabanyarka.
Ma'ana ya ɗau tsawon shekaru kila yana shan rana ko yana shan ruwan sama kamin tara shi. Ya yi tasiri.
To shi yasa ba a cika amfani da shi ba, kuma mu in ka kula da wannan yanki namu na arewacin Najeriya, kusan za ka ga muna da waɗanga dabbobin tare da mu na abin da ya shahi shanu da to idan ga su ka ga babu buƙatar sai ya kasance an yi amfani da yawa.
Ba batun a tsaya jiran wani abu.
Amma waɗanda ba su da wadatar wannan za ka ga suna amfani da ainihin shi wannan kashin na jaki su yi taki da shi, sai dai sai an samu supplementation na shi wannan nitrogen ɗin.
Yanzu idan muka dawo ga fitsarinsa, shi na da wani amfani ko ga masana kimiyya wajen sarrafa shi zuwa wasu abubuwan da ka amfani?
To fitsarin shi shi ma ana amfani da shi kaman matsayin takin da na ce ma shi ma.
Na'am.
Duk da yake akwai wasu maganganu da mutane ke yi waɗanda kimiyya ba ta tabbatar ba cewa ana magani da shi, akan sha shi a yi magani na wasu cututtuka da ke addabar bil'adama.
Cewa.
To amma dai bincike na kimiyya bai tabbatar da haka nan ba, kuma ma akwai tsoro na cewa ana iya samun ƙwayoyin cuta a cikin wannan fitsarin nashi, wanda idan ba a yi sa'a ba Sai a tafi neman magani, amma maimakon a samu magani sai ya zamanto an samu cuta ga shi wannan.
A samu ciwo.
Saboda haka dai mahi dacewa ya zamanto a bar shi kada a yi amfani da shi a matsayin magani.
Dr. Mubarak, ga bayanin ka ka faɗi wurare daban-daban suna cin naman jaki. A wani alfanu ga naman jaki ga rayuwar ɗan adam?
To, alfanu da yake da shi kusan abin da za a ce kamar source ne wanda ya kasance yana bayar da protein, abinci mai gina jikin ɗan adam.
Na'am, na'am,
So ana samun wannan fa'ida da yake da ita ta bayar da wannan protein ɗin. Sa'annan kuma yana da ƙaramcin abin da ya kasance jan nama yake da shi, wanda ya kasance ana nuna ma mutane alfanun su ƙaurace ma wannan jan nama.
na'am,
To bancin haka nan kuma za ka ga naman jaki nama ne wanda ya kasance mai kusan sauƙi ga ci. Za ka ga dai naman nashi kuma akan samu tsoka, wadatattar tsoka haka ciki nai,
na'am,
wadda ya kasance tana in ka haɗa ta da yawan ƙasan da a ciki ne, za ka ga ana samun wannan wadatattar tsoka wadda tana isa ga ci. Mahi yawa za ka ga waɗanda ke cin wannan naman sukan yi bandashe ne ma.
na'am, na'am.
Ya zamanto idan aka yi mai wannan gunduwa-gunduwa kamar yadda suke yi, ana iya ajiye shi ma yakan ɗan ɗauki lokaci ba tare da yawa, ba tare da ya na'am ya lalace ba.
Ma'ana shi na ɗaukar tsawon lokaci ba sauran kamar saɓanin sauran namomi ba. Idan muka diba ƙasar Sin, ƙasar China kenan, ta yi suna da shahara akan wajen saye ma a sauran ƙasashe na Afirka ko jakkan ko kuma fatun jakkan. Me ake yi da su wannan fatun na jakkan da ƙasar Sin ko ƙasar China ke saya?
To wannan abun da ƙasar China ke yi na safarar jakuna ya zama babbar barazana ƙwarai da gaske ga al'ummar duniya ga abin da ya shafi jakkai.
Mm.
Kamar yadda muka ambata tun farko cewa jaki bai da yawa a duniya, kuma kimanin miliyan 40 ɗin nan da aka ce akwai, ita ƙasar Sin ta yi zama lokacin da ita kaɗai kanta tana da kimanin miliyan 26 na waɗannan jakuna.
Na'am, na'am,
Amma saboda buƙatar da take da shi wannan fatar ta jaki, ya kasance sai da suka dawo a wuraren shekara ta 2006 sun dawo ma suna da kaman kimanin miliyan 11 ne na jaki.
na'am, mm, na'am,
Har zuwa 2000 da kusan 18 an ga suna da jakkan da ba su wuce kamar miliyan 3 ba. Kuma buƙatar su ta jakin nan kusan a duk shekara suna buƙatar kamar jakkai miliyan 5. Kamar tambayar da kai cewa me suka yi da shi, akwai wani magani nasu na gargajiya wanda suka ce ma AGO.
mm.
Wannan maganin sun amince da cewa magani ne wanda yana maganin cututtuka da dama, kuma yana maganin musamman cututtukan da suka shafi fatar bil'adama, kuma suna magani da shi na ƙarin kaman kuzari ga maza. To wannan abin da suke yi da fatar jakin ya sa sun ga cewa jakkansu za su ƙare. Saboda haka sun fantsama duniya ko'ina neman waɗannan jakkai, musamman Afirka.
Musamman Afirka. Na'am.
Kusan fatar suke saye, an kai lokacin da sai da fatar jaki ta kai kaman 100,000 zuwa 150,000 farashi.
Farashi.
Sun kai su ba su damu da, tare da suna cin naman, amma ba su damu da naman ba, ya dai za a yi a samu wannan fatat ta kai gare su. Sun zuba kuɗaɗe sosai a ko'ina na duniya suna neman waɗannan fatun, wanda wannan ya sa ana ta shiga kasuwanni na ƙauyuka ana kwashe jakkanmu da muke da su ana kashewa. Ta kai ga har an fara satar jakuna ma kamar yadda aka rustling wanga na shanu a sace shanun mutane, haka ta kai ga shi ma jakkai ana sace su.
Na'am. Jaki. Na'am,
Wanda illar da wannan ya jawo, za ka ga akwai illa mai yawa wanda jakkan ana raba mutane da su, wanda da yawa mutane za ka ga sun dogara ga waɗannan jakkan ta hanyar su yi zirga-zirga, ta hanyar su yi noma, ta hanyar ma su yi ayyuka da su na samun kuɗin shiga. To amma wannan tasirin Na kusan wannan safarar jakkai da ita ƙasar China kasance tana yi, to ya sa an samu illoli da dama ga wannan.
na'am, To masu kallon mu, gashi dai mun koro da bayani akan bayanin jaki da halayyarsa da kuma alfanun da yake da shi ga bil'adama. Sai dai lokaci ya muna halin nasa, sai in ce a madadin Dr. Mubarak Muhammad Bello Sokoto, ma'aikaci a ma'aikatar lura da lahiyar dabbobi da inganta kiwon kihi a jihar Sokoto, da Malam Bello da Bello Mamman da ya sada ni da ku, ni Umar Bandi ko kure nake cewa da ku ma'asalam, haɗu a wani mako domin mu ɗora da inda muka tsaya.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa.